Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Lalle kamar yadda Malam ya faɗa da ya tafi yanzu dokta shine ni ma maudu'i aka bani zan yi magana akan Sayyida Fatima alaiha salam. Lakin babu lokacin da za a iya cewa a yi magana saboda yanayi. Na dai mu sani lalle Sayyida Fatima alaiha salam ɗaya ce daga cikin ‘ya'yan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma ɗaya ce daga cikin ‘ya'yan Sayyida Khadija, Allah ya kare yadda gare ta. Sayyida Fatima tana da sirri mai yawan gaske ba fiye da raguwar sirrin da ‘ya'yan manzon Allah suke da shi, domin ita ce mai ɗauke da sirri Muhammadiyya a tare da ita. Sayyida Fadima ta samu sunanta na Sayyida Fadima saboda sunan mahaifiyar Sayyidina Ali karramallahu wajahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tashi a gidan Sayyidina Abu Talibin mahaifin Sayyidina Ali, kuma a hannun Sayyida Fadima mahaifiyar Sayyidina Ali, Allah ya kare yadda gare ta. Shi yasa malamai suke cewa Sayyidina Ali, Allah ya kare yadda gare shi, ya samu tsantsa da ƙarfin soyayyar da manzon Allah yake mar saboda ƙarfin kulawar da manzon Allah ya samu a wurin Sayyida Fadima. Manzon Allah yana son Sayyida Fadima mahaifiyar Sayyidina Ali, wanda har malamai suke cewa akwai mutane guda biyar wanda da suka yi wafati sai da aka ga wato ƙarfin wafati da jijjigar wafatinsu a jikin Annabi Muhammadu, saboda ƙaunar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake musu. Akwai ita Sayyida Fadima binta Asadin, mahaifiyar Sayyidina Ali, Allah ya kare yadda gare ta. Yadda na faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ɗakin ta ya tashi. Shi yasa lokacin da Sayyidina Ali ya zo a firgice cikin damuwa ya ce wa manzon Allah, ya Rasulullahi, mahaifiyata ta yi wafati. Sai manzon Allah ya ce masa, ummi ba'da ummi Fatima binta Asad. Yace ni ma bayan tawa babar bana da wata babar banda Fatima binta Asad, banda mahaifiyarka. Shi yasa aka yi mata abin da bai wa kowa irin wannan abin ba. Bayan an mata wanka, shugaba alaihi salatu wassalam ya ɗauko mayafansa ya bayar aka rufe ta. Da aka je kai ta makabarta inda za a binne ta, malamai suna cewa kamar yadda Ibn al-Asir ya faɗa a cikin Al-Kamil fi Tarikh, ya ce wasu sahabbai sun rawaiti cewar manzon Allah sai da ya shiga cikin kabarin. Wasu suka ce a manzon Allah jikin kabarin ya je ya nuna wannan ɗan yatsan nasa sabbaha, sai ya kalli kudu ya yi magana, ya kalli gabas, ya kalli arewa, ya kalli yamma, sasanni huɗu yana nuni da ɗan yatsansa. Aka ce ya Rasulallahi, mun ga abin da ba saba gani ba. Ta yi wa fati, ka ba da mayafi, ka jagoranci yi mata sallah, gashi kuma an kai ta, kuma ga abin da kai mata. Ya Rasulullah, wannan nunin na hannun nabi. Sai manzo Allah ya ce, duk inda na nuna ɗan yatsa na cewa nake Allah ga faɗi mata nan za a shigo da ita, Allah ka ba ta rahama a wannan sasannin gurin, Allah amintar da ita a nan gurin, Allah ga wannan gurin duk abin da yake na aminci ba ta. Ice nuni nake ina neman mata aminci da yardar Allah a cikin gurin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ƙaunarta saboda ta ƙaunaci Annabi Muhammadu. Shi yasa malamai suke faɗi kamar yadda Ibn Asakir yake faɗi a cikin tarihi da mashi. Ya ce idan aka kawo abinci gida, idan mutane da yara sun zo suna wawar me za su ci, ta ce akan ware wa manzon Allah wani abu, sai da Fadima mahaifiyar Sayyidina Ali ta kirawo manzon Allah daban ta bashi.
Idan kwa ka ga riga ta yi maka kyau, ta yi kyau a jikin manzon Allah, to mahaifin Sayyidina Ali ne ba manzon Allah. Idan aka taɓa aljihun manzon Allah aka ji kuɗi, to daga gidansa Sayyidina Ali yake. Shi ya saka manzon Allah ƙaunar da yake mata da aka haifi Sayyida Fadima sai ya ce bari in maye wannan gurbin a jikinki. Bayan da ya maye gurbin kuma ya ba wa ɗan Sayyida Fadima Sayyidina Ali ce ga Fadima nan, ka fito daga Fadima ga kuma matarka Fadimatu. Shi yasa malamai suka ce sahabbai da yawa sun zo neman auren Sayyida Fadima, amma manzo Allah bai magana ba. Duk wanda ya zo kamar Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, duk sun zo, manzon Allah ya shiru bai magana ba. Sai da manzon Allah ya tura Sayyidina Ali wani aiki ya dawo. Bayan ya dawo ya fito, sai Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar ya ce Sayyidina Ali ya dafa shi ce masa, kai bayan ka tafi duk mun nemi auren Sayyida Fadima manzon Allah bai amsa mana ba, ka je ka nema ko zai baka. Sayyidina Ali ya ce anya manzon Allah yana son Fadima fa da gaske. Kawai sai da ya isar da sako sai manzon Allah ya shi, sai da Ali shi ya ce masa menene, akwai wata magana? Sai ya kasa faɗi. Manzon Allah ya ce masa ko zancen Sayyida Fadima ne, zancen Fadima ne? Ya ce shi ne ya Rasulullahi. Ya ce to daman jira ake kafurta, Allah ya ce a baka. Sai na Ali ya tashi da zabura da murna da farin ciki ya fito. Yana fitowa sai tar sai na Abubakar ya ce manzon Allah ya bani, ya ce ya bani in kawo sadaki. Sai na Abubakar ya ce Ali, a ina ka tashi? Ya ce a gidan manzon Allah. Kana da wani baba yanzu banda annabi? Ya ce babu. Ya ce wa zai baka sadaki? Ya ce babu. Ya ce to ai annabi ne sadakin ka, je ka ce sadakin ai na gurin sa. Da ya koma gurin manzon Allah ya ce an zo da sadaki. Ya ce ya Rasulullah ai ban da sadaki banda a gurin ka. Manzon Allah ya dafa sai da na Ali murmushi ya ce wallahi Ali wannan ba shawara ka bace, ta manya ce. Ma'ana gaya maka akai ka zo ka ga kai dai ba kai zaka zo ka bari wannan magana ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gurguje ya ɗauko wani silke na Sayyidina Ali wanda manzo Allah ya karɓa yake saka shi. Ya ce je ka ka siyar da silken ka kawo kuɗin. Sayyidina Ali bai zame ko ina ba, a guje sai ya tafi kasuwa. Yana zuwa kasuwa sai ya tafi kantin Sayyidina Usmanu. Da murna ya ce masa manzon Allah ya bani faɗi mutu. Sai na Usman ya tashi ya runguma Sayyidina Ali yana jin daɗi. Ya ce ine maka murna da baiwar da Allah ya yi ma da samun Sayyida Fadima. Sai ce to ai kai bi ka samu. Ya ce ai biyun nan ma ba su kai Fadima gurin Annabi Muhammad ba. Sai ce ga wannan silken ya bani in siyar in kawo sadaki. Muƙaddar silken bai huce dirhami 5,000 ba misali. Sai da na Usmani ya ce na siya dirhami 5,000, na kuma ƙara maka dirhami 5,000, 10,000, ka je ka kai shi a matsayin sadaki. Da ya ba shi kuɗin, sai da na Ali Allah ya kare yadda gare shi, da ya ba shi silken, sai da na Usmani ya cire riga ya saka silken a jikinsa ya ce Ali ya ka ganni? Ya ce kamar Annabi Muhammadu. Sai na Usmani kawai sai bashe da kuka. Ya ce wallahi ba ni da kalmar da nake so in ji an faɗan sama da a ce yau na yi abu ne kama da Annabi Muhammadu. Ya ce ɗauki siliken ka mai wa manzon Allah ka ce na ba shi shi hadiya. Dama burina a ce ne kama na sa kuma an faɗa na gode. Wato kila kafin mu wuce zai nuna ma kyakkyawar mu'amala da take tsakanin sahabban manzon Allah. Domin da Sayyidina Ali da Sayyidina Usman akwai damuwa, wannan alherin ba zai faru ba. Da damuwa tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali, da Sayyidina Abubakar ma ba zai ba da shawara a samu wannan alherin ba. Don mu gane cewar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama matafiyarsu ɗaya ce, mahangarsu ɗaya, muradinsu ɗaya, shine Annabi Muhammad. Idan sun yi faɗa kai da manzon Allah ka kai, ka taɓa manzon Allah zai tsira kai. Kuma duk haka suke ƙaunar juna da tarahum ɗin nan tsakaninsu da uwa islamiyya ita take yawo a jikinsu. Shi yasa lokacin da Sayyidina Umar Allah ya ƙara yadda gare shi wata rashin lafiya, sai manzo Allah ya tura Sayyidina Hassan Da takarda ya tura shi, yace ka je ka duba shi ka ce ina gaishe shi. Da ya je gun sai ya gaishe shi, sai ya ce masa dattijan gidan aljanna. Sai Sayyidina Umar ya ce wa ya gaya ma? Ya ce babana ne Ali ya gaya shi, kuma ya ce min Annabi Muhammadu ne ya faɗa. Sai ya ce Ali ya ce Hassan koma ka ce ya rubuto maka. Sai da na Ali ya rubuta takarda ya ce ji manzon Allah ya ce Umar yana cikin dattijan gidan aljanna. Da aka kai masa takardar aka bashi, sai taro ‘ya'yansa duka ya ce to so nake in na mutu wannan takardar ku buɗe likafani na ku zira ni da ita, dan so nake ranar lahira in tashi in ɗaga wa Rabbul Izzati ta in ce ya Ubangiji, Ali ya ce Annabi ya ce ni ina cikin dattijan gidan aljanna. Idan da damuwa tsakanin bayan Allah nan babu alherin da zai dinga huda irin wannan. To kenan daga nan za mu fahimci sirrin da Allah ya ba Sayyida Fadima alaiha salam yana da alaƙa bayan kasancewar ta tsokar manzon Allah, kamar yadda manzon Allah ya ce Sayyida Fadima tsoka ce daga jikin jikina. Shi yasa wata rana Imran bin Hussein al-Bawasir yake ba da labari, yace muna zaune a masallaci, manzon Allah ya fito daga gida, sai ya ce masa Imran, ko za ka raka ni? Sai ya ce fidaka abi wa ummi ya Rasulullahi wa ayyu babana da babana akan ya Rasulullahi, akwai wata alfarma yau da ta wuce cewa in tafi in raka ka guri? Ai alfarma ce a guri na Rasulullahi tafi raka ka. Yace wallahi ba mu zame ko ina ba sai gidan Sayyidina Ali, gidan Sayyida Fatima. Ashe rashin lafiya ta yi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga duba ta. Yace da naje yadda na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wajen duba ta, da kuma yi mata bishara da cewar ba za ki haƙuri da wannan abin da ya same ki, cewa ke za ki zama shugabar mata daga cikin matan gidan aljanna. Gurguje sai na Fadima alaihi salam ita ce ta farko a cikin wanda suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan wafatin da yi, kuma duk wanda ya je lahira sai an tambaye shi su. Don haka Allah ya ce qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Muna roƙo Allah madaukakin sarki ya ƙara mana ƙaunarsu, ƙauna ta hakika, saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alkhairin da yake bayarwa irin wannan taruka Allah ya sada mu da su saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.